A dakatar da karatu, a dakatar da tafsiri da na wanda suke yi a Najeriya da ma waɗanda suke yi a wajen Najeriya don mutuwar wani babban malami a ƙasa, wannan ya saba wa sunnar Manzon Allah. Wai dan a bada dama masu ta'aziyya so su ta'aziyya, a zo a zauna zaman dirshan, a zo ana zaman ɗaukar, ana zaman karɓar jana'iza da ta'aziyya. Ina aga wannan zaman jana'izan a Ƙur'ani da sunna? Ya za a yi abin da kun shekara da shekaru kuna cewa biɗa ne? Mun saba da 'yan bid'an nan a kan shi, mun yi kore shi, mun yaƙe shi, kuma yau za a zo har ana tallatawa, amma ba da hutun tafsiri na tsawon kwana 3, wai dan a zo a karɓi jana'iza, ta'aziyya. Wallahi tallahi wannan biɗa ne.
To saboda haka za mu tattauna akan matsaloli guda biyu, ku yi haƙuri. Matsala ta farko, wannan tafsirin da muke yi a garuruwa daban-daban, meye matsayinsa, meye hukuncinsa a ƙa'ida ta malamai na usulul fiqh? Sa'an nan ta'aziyyar da mun ka dakata mun ka je mun ka yi, a ƙa'ida ta addinin musulunci ita komi an matsayinta? A san hukuncin wannan, a san hukuncin wannan. To idan waɗanga hukunce-hukunce guda biyu suka haɗu, me ƙa'ida ta addinin musulunci ta ce ai? Sai mu tattauna mu ba da dalilai a kai.
Allah ya saka da alkhairi.
Abu na biyu, magana cewa wannan zaman da muka yi ko muke yi na karɓar ta'aziyya biɗa ne, kuma mu kawo dalilai. To ku waɗannan 'yan ƙananan ƙwarin, ku saurara ku ji dalilanmu. Ba za mu kawo waɗanda sun kai magana akan cewa wannan zaman makaruhi na ba, mun san da waɗannan maganganun kuma mun gansu, amma a gunmu ba su da ƙwari na hujja kamar ƙwari na hujjar waɗanda sun ka ce ai.
Alhafiz.
Ina fata an fahimta. To saboda haka mu da an ka bid'antar da mu, an ka ce biɗa ne, ai mu ne ya kamata mu kawo dalilai, ko ba haka ba? To saboda haka na farko, idan muka dibi littafin Bulgatus Salik, sharhi ne na Aqrabul Masalik. Mai wannan littafi ya rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama hijira 1241. Idan ka dibi juzu'insa na farko, shahi na 560, mai wannan littafi na Malikiya ne, ya ce at-ta'aziyatu thawabun kathir. Ta'aziyya, mutum ya rasu ka je kai masa ta'aziyya, ya ce akwai lada wadda take mai yawa.
Allahu akbar.
Ya kama gana Ibn Qasim cewa cikin yin ta'aziyya akwai abubuwa guda uku. Abu na farko, tahwinul musibata alal mu'azza. Na farko, ka sauƙaƙar da wajen maganganunka, ka sauƙaƙar da musiba wadda ta samu wanda za ka wa ta'aziyya, ka gaya masa maganganu waɗanda zai ji sauƙin abin. Ya ce wa tasliyatuhu anha, sa'annan da lallashinsa akan rashin da yawa, hadduhu alal sabr, ka kwaɗaitar da shi ya lizimci hankuri, wa ihtisabuhu al-ajra war rida bil qadri wat taslimu li amri Allah ta'ala.
Allahu akbar.
Ka ja hankalinsa ya nemi lada wajen Allah da yadda da ƙaddara Allah da miƙa wuya ga umarnin, ga lamarin Allah maɗaukakin sarki. Ya ce na biyu daga cikin abin da a cikin ita ta'aziyya, addu'a'u, yin addu'a bi an yu'awwidahu Allah ta'ala an musabihi jazila thawab. Ka yi masa addu'a Allah maɗaukakin sarki ya musanya masa ga abin da ya same sa na jarabawa, cewa Allah shi ba shi lada wadda take mai gwaɓi. Ya ce na uku abin da a cikin ta'aziyya, addu'a lil mayyiti wa tarahumi alaihi wal istighfaru lahu. Ka yi addu'a ga wannan mamacin, ka neman masa gafara Allah. Sai ce kuma waya juzu, mai Aqrabul Masalik ya ce littafin Malikiya ne, ya halatta an yajlisar rajulu, mutum ya zauna litta'aziyya domin ya karɓar ta'aziyya.
Yace kama fa'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kamar yadda manzon Allah ya aikata, hina jaa khabaru Ja'farin, lokacin da labari ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam an kashe sahabinsa Ja'far a yaƙin Mu'ta, wa Zaid bin Harisa, da Zaid dan Harisa. Wannan shi an littafi na farko na Malikiya.
Na'am.
Littafi na biyu, Mawahibul Jalil, sharhi ne na Mukhtasar Khalil. Mai Mawahibul Jalil ya rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 954. Yace aljulusu litta'aziyya, zama domin karɓar ta'aziyya. Yace qala Sanadun, Malam Sanad ya ce, wa yajuzu, ya halatta, an yajlisar rajulu litta'aziyya, mutum ya zauna domin karɓar ta'aziyya. Yace wa qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha ta ce da Allah tabbata gare ta, lamma qutila Zaid bin Harisa, lokacin da an ka kashe Zaid dan Harisa, wa Ja'far bin Abi Talib, da Ja'far dan Abi Talib, wa Abdullah bin Rawaha, da Abdullahi dan Rawaha, radiyallahu anhuma, yadda Allah tabbata gare su, jalasan Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya zauna, fil masjid, a cikin masallaci ma, yu'rafu fi wajhihi al-huznu. In kaga da kaje kaga huska Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ga alamun damuwa gare sa ta rashin waɗannan manya-manyan sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mu mi Allah ya mu yau mun rasa uba, mun rasa jagora, mun rasa shugaba na addini, mun rasa malami sama ga shekara 40 yana hidima ga addinin Musulunci. Menene annabi da an tadda mu don mun nuna damuwar mu, alhinin mu da bakin cikin mu?
Babu.
Menene damuwar mu akai? To wannan littafan guda biyu na Malikiya, mu tsaya a haka, suna da yawa.
Allahu akbar.
Mu koma Sahihul Bukhari, wanda yake bayan Alƙur'ani dai malaman duniya sun yi ittifaki babu littafi mai inganci a duniya bayan Alƙur'ani kamar littafin Sahihul Bukhari. Kadibi lamba hadisi na 1237. Haka nan Imamu Muslim, lamba hadisi na 935. Haka nan Sunan na Abu Dawud, lamba hadisi na 3122. In ka je Sahihul Bukhari, lamba hadisin da mun ka ambata, Imamul Bukhari babi ya gina, ya ce babu man jalasa indal musibati yu'rafu fihi al-huzn. Yace wanga babi hukuncin man jalasa, hukuncin wanda ya zauna, indal musiba, lokacin da wata jarabawa ta samai, yu'rafu fihi al-huzn, kuma za a ga alamun damuwa gare ga bakin ciki na wannan musibar da ta same sa. Imamul Bukhari ya gina wannan babi, ya kawo hadisin Aisha. Imamul Bukhari ya ce qalat Aisha, ta ce, lamma ja annabi sallallahu alaihi wasallam qat ibn Harisa. Aisha ta ce lokacin da labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an kashe sahabinsa Ibn Harisa, wa Ja'far, da Ja'far, wa ibn Rawaha, da Ibn Rawaha. Aisha ta ce jalasa, Annabi ya zauna, yu'rafu fihi al-huznu, ana ganin damuwa ga ta nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce wa ana anzuru min sa'iril babi shaqqil bab, ta ce ta wata kusuwa ta ƙoha, wani ɓangare na ƙoha, ta ce ina cinkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni kaina na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a wannan lokaci, kuma ga damuwa nan tare da shi. Ruwaya Abu Dawud yake cewa jalasa fil masjid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a masallaci ya zauna. To idan muka samu daga cikin littafai waɗanda sun kai hidima ga littafin Sahihul Bukhari, manya-manyan littafai dai waɗanda duniya ta san da su na hadisi, akwai Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani.
Akwai Umdatul Qari na Badaruddin al-Aini, wanda ya yi wafati hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ta 855. To idan ka samu Umdatul Qari, sharhin Sahih Bukhari, juz'i na 8, shayi na 95, ga abin da wannan babban malamin hadisi na duniya ya ambata. Yace zikiru ma yustafadu minhu. Shi na mun ka ce ba su da fiqihu, sai su ce muna zagin su.
Allahu akbar.
Ga fiqihun hadisin, yace ambaton fa'ida ta wannan hadisi, yace fihi jawazul julus lil aza. Yace wannan hadisi yana nuna halaccin aljulusu, aje a zauna, lil aza'i, domin a karɓi ta'aziyya. Yace in za a yi bisa kinatin wa waqa, a yi da kwanciyar hankali da natsuwa. Yace wa fihi alhathu ala sabr. Kuma cikin hadisin yana nuna mi a kwaɗaitar da waɗanda sun karasa masoyi, a kwaɗaitar da su su yi haƙuri. Abinda Badaruddin al-Aini ya ambata kenan ƙarƙashin wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littafinsa Umdatul Qari. In ka koma Aunul Ma'bud, sharhi ne na Sunan na Abi Dawud, yake cewa alhadith, wannan hadisi na Aisha, yace qala al-hafiz fi hadha alhadith min alfawaid. Cikin wannan hadisi na Aisha akwai fa'idodi, ku saurara ku jiya. Yace jawazul julus lil aza, halaccin a zauna domin a karɓi ta'aziyya, shi ma ce bisa kinatin wawaka, da natsuwa da kwanciyar hankali, ba tare da an sa bid'o'i ba, ba tare da an sanya wasu abubuwa kamar bayani na na farko cewa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos ba tana inkarin halaccin a zauna a karɓi ta'aziyya ba. Abinda take inkari abubuwa waɗanda ake yi na bid'o'i waɗanda za a zo da su wajen karɓar gaisuwa. Ina fata an gane. To idan muka koma, kun ga wannan hadisi na Aisha, me yake nuna mana? Halaccin a zauna a yi a karɓi ta'aziyya. Ga waɗannan manya-manyan malamai na hadisi na duniya, Badaruddin al-Aini, haka nan da shi Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafi Fathul Bari, sun ce wannan yana nuna halaccin haka. Hadisi na ɗaya kenan. Hadisi na biyu, har yanzu mu koma Bukhari, lamba hadisi ta 500 5417, da Muslim, lamba hadisi na 3216, shi ma akwai hadisin Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa annaha, ita Aisha, kanat idza mata almayyitu min ahliha. Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kafin ya koma ga Allah sai da ya ce khudhu nisfa dinakum inda hadhihi al-umaira.
Na'am.
Manzon Allah ce rabin addinin naku ku karɓa wajen wannan jan yarinya. Saboda zaka iske duk mashakil, matsaloli waɗanda suke na ibada ne, waɗanda sun ka shahi gida, to zaka iske mafi yawa Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ke ruwaito muna waɗannan. Cewa Aisha matan manzon Allah, idza matal mayyitu min ahliha, in an ka samu wani mai mutuwa daga cikin mutanenta ya koma ga Allah, fajtama alidhalika nisa'u, sai mata sun ka tattaru lizalika, saboda wannan rasuwar da an kai. Thumma tafarraqna, bayan sun zo sun taru saboda mi? Saboda rasuwar da an kai. Bayan sun zo sun zauna, sun matafarraqana, sa'annan kowa ta ya koma inda ya hito, kamar yadda muka yi. Muka tashi muka ce daga nan muka tashi muka je har Jos, muka je muka jiyo, ba mu dawo garin Minna ba sai kusan ƙarfe 2:30 na dare. Muka je muka yi ta'aziyya. Waɗanda suka je suka watse. Wannan asar na Aisha, thumma tafarraqana, mutane suka wace, illa ahlaha wa khassataha. Kaga kowa da kowa kenan ya zo. Me ya kawo shi? Rasuwar gada an kai.
Kowa ya koma inda ya hito, illa ahlaha, sai mutanen ta, khassataha, da keɓantattunta, 'yan gida kenan. Amarat biburmatin min talbina fa tubikhat, sai ta yi umarni ta ce to a kawo tukunya, a aza abinci, a dafa, a yi malmala malmala, a zuba abin da ake ce ma talbina a kai. Sun maƙali, sai Aisha ta ce kulla minha, sai ta ce ku ci wannan, fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Aisha ta ce domin na ji annabi yana cewa at-talbinatu mujimmatun li fu'adil marid tadhhabu bi ba'd al-huzn. Wannan nau'in abinci, ta ce na ji manzon Allah ya ce an kai haɗin wannan abincin mujinnatun li fu'adil marid, tana ta hiyar da damuwa ga abin da ya shahi zuciyar wanda yake marar lafiya, tana ta hiyar masami da bakin ciki. Wannan asar yana cikin Bukhari, lamba hadisi na 5417, Imamu Muslim, lamba hadisi na 3216. Fa hadha alhadith, wanga hadisi na Aisha, fihi dilalatun wadiha, akwai dalili ga hili, ala annahum, akan cewa su kanu la yarawna fil ijtima'i ba'sa, ba su ganin laifi idan an karasu a zo a taru, sawa'un ijtama ahlul mayyiti, shin ƴan uwan matacce sun ka haɗu domin su karɓi ta'aziyya, aw ijtama ghairuhum ma'ahum, ko wasun ɗan uwan matacce sun ka zo domin su taya su alhini, su yi musu ta'aziyya na rashin da sun kai.
Allahu akbar.
Hadisi na biyu kenan. Ka koma as-Sunanul Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Imam al-Baihaqi ya rasu hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara hijira Annabi 458. Imam al-Baihaqi babe ya gina, yace babul julusi indal musiba, yace babe wanda ke nuna halaccin idan musiba ta same ka ka zauna. Shi ma sai ya kawo wannan hadisi na Aisha wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka kawo, ba sai mun sake mi maimaita shi ba. Har yanzu a cikin As-Sunanul Kubra na al-Imam al-Baihaqi ya gina wani babi, yace babu ma yustahabbu min ta'ziyati ahli al-mayyit, babe wanda ke nuna halaccin ta'aziyya ga ƴan uwan matacce, raja al-ajri fi ta'ziyatihim, saboda me? Kwaɗayin ladar da zaka samu in ka wajen ta'aziyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yace duk wanda ya je wa ɗan uwansa ta'aziyya akan musibar da ta same sa, yace kasahu Allah ta'ala min hulalil karama yawmal qiyamah, Allah zai suturantar da shi sutura ta matsayi da daraja da ɗaukaka a ranar tashin alkiyama.
Allahu akbar.
Saboda haka shi na muka bar tafsiri muka ji, kuma in lokaci ya ba mu za mu bi ƙa'ida ta ilimi. Mu tafsirin da muke yi, mu zauna mu yi a garuruwan da muke yi, mi an matsayinsa, wajibi na ko mustahabbi? Can ta'aziyyar mi an matsayinta? Ina fata an gane. To muƙaddara mustahabbi, sai ka ba wani mustahabbi, sai ka te kai wani, kaga nasi ka yi amfani da shi. To sai wani ya ce malam bida.
To.
Za mu zo akan wannan matsala insha Allah. To shi ma Imamul Baihaqi ya kawo wannan hadisi, man azza musaban, duk wanda ya je ta'aziyya ga wanda an ka samar da rashi, falahu mithlu ajrihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to za a bashi kwatankwacin ladarsa. Ibn Abi Shayba, Musannaf nashi, juz'i na 3, shahi 290, da Abdurrazzaq As-San'ani da isnadi sahihi, juz'i na 3, shahi 558, yace wa an Abi Wa'il qala, yace lamma mata Khalid bin Walid, lokacin da Khalid dan Walid ya rasu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna ji da kyau? Ijtama'ana niswatu Banil Mugira, sai mata na kabila familin Bani Mugira sun ka haɗu, ya bikina alaihi, suna kuka saboda rashin Khalid dan Walid. Faƙila li Umar, sai aka ce masa Sayyidina Umar, arsil ilaihinna fan.
Matsa ma jiki, ya ce ai ba su da laifi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana ji da kyau?
Na'am.
To shi na muke cewa yadda muka zo muka yi karatun ga haka, ku waɗannan 'yan ƙwarin na zamani da kun ka ce malamanmu sun yi bida'a, mu ma mun yi bida'a, ga Allah akwai wanda mun ka zaga?
Babu.
Akwai wanda mun ka ci mutunci? Yadda mun ka yi karatun ga mun ka karanta dalilanmu na halaccin yin haka, ku ma ku zauna ku karanta, duniya ta ci.
Shikenan kuwa.
Mu dawo malamanmu na mu'asar na zamani. An tambayi a Sheikh Ibn Baz, wanda kahin ya koma ga Allah kowa ya sani shi an mufti, shugaban masu fatawa gaba ɗaya na ƙasar Saudiya, haramai ne Makka da Madina, shi ai shugaban masu fatawa duka. Idan kuka dibi littafin fatawa wa maqalatin mutanawwi'a, mujalladi na 13, shahi na 373, da aka tambi Ibn Baz akan ya halatta a zauna a karɓi ta'aziyya, faƙala, ga abin da Ibn Baz ya ce: la a'lamu ba'san. Ya ce ni dai bincike na na karatu, in ji Ibn Baz, shine mufti na haramaini, ya ce ban san akwai laifi ba fi man nazalat bihi musibatun, ga wanda wata musiba ta sama, bi mauti qaribin, wani makusanci ne ya rasu, au zaujatin, ko matarsa, wa nahu zalika, da abin da ya kama da haka, an yastaqbala al mu'azzina fi baitihi fi waqtil munasab.
Allahu akbar.
Yace karɓi masu yi masa ta'aziyya a gidansa fi waqtil munasib, duk lokacin da ya dace. Yace li anna ta'ziyata sunnatun. Bin Baz ya ce domin aje a yi ta'aziyya sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kai ka ja ɗan ƙwaro ka ce wai mai bid'a.
Allahu akbar.
Ga fatawar Bin Baz. Wasu kibalul mu'azzina, kuma ka huskanci waɗanda sun ka zo su yi mata aziya, shine a Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa lafiya.
Amin ya rabb.
Yana Saudiya, sai ya ce Sheikh Malam Yusuf Sambo, Sheikh Muhammad Nasir Abdul Muhyi, Dr. Hassan Dikku, sakataren majalisar malamai na ƙasa Sange, daraktan agaji na ƙasa, ku je ku zauna domin ku karɓi masu zuwa ta'aziyya. Bin Baz ya ce wasu iqbalul mu'azzina, ku huskanci ku tare masu ta'aziyya, min ma yu'inuhum ala ada'is sunna. Wannan zuwa da za ku yi ku zauna ku tarbe su, shi zai taimaka musu wajen su ma su ba da wata sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace wa idza akramahum bil qahwa, in ma sun ga to yan akwai dan shayi, kun san Larabawa kahawa suke sha, kaɗan ba su ya kahawa aw shayi, ko da sun ga to bayan an yi ta'aziyya ka ce ga dan shayi, babu taklifi, an gane. Bin Baz ya ce fa kullu zalika hasan, duk an kai wannan an yi abu mai kyau.
Allahu akbar.
Adibi fatawa wa maqalatin mutanawwi'a, mujalladi na 13, shahi na 370 da nawa da 73. Bayan Bin Baz akwai a Sheikh Saleh Ali Sheikh, ya koma ga Allah.
Allah ji kanshi.
An gane ko?
Rahmatullah.
Ya koma ga Allah shi ma. Yace wallazi ra'aynahu, wannan babban malami na Saudiya, yace abinda mun ka gani min ulama ina ga malaman mu fi hadhal balad, a cikin wannan gari na haramain Makka da Madina, wa fi gairihi, ga waninsa, yace kai hatta malaman da ke da'awa, annahum kanu yajlisuna, cewa in an kai rasuwa suna tahowa su zauna, li'annahu la takunu al-maslahatu illa bi zalika, domin a samu maslaha a yi ta'aziyya to ba ta kasancewa sai an tuwo an yi zama. Idza fatat zalika, yace in ba a zauna ba aka karɓi ta'aziyya, yace fatat sunnatu ta'aziyya, yace sunnar ta'aziyyar za ta kuci. To ya ƴan uwa musulmai, ku saurara ku ji.
Na'am.
Wa hatta alal qawli bil karaha, hatta malaman da ke cewa makaruhi na, ka san su waɗanga ƴan ƙananan ƙwarin in sun ka tashi sai su ce biɗa. Hatta su Imamu Shafi'i, an gane ko? Kaga manyan manyan malamai na duniya.
Kuma sun isa su yi fahimta. Su kansu da sun ka ce makaruhi, sai sun ka ce karahatu tanzihin. Duk da asar inda su Imamu Shafi'i sun ka dogara a gainai akan ba za a yi ta'aziyya ba, wallahi in za mu zo akan sayan kun ka ga yadda malaman hadisi sun kai dirkowa akan asar ɗin, sun ka ce bai inganta ba, asar na wanda yake da'if. Wala shakka annal julusa lita'aziyya, babu shakka a zauna a karɓi ta'aziyya, buƙata ta sa a yi haka a wannan lokaci, lima fiha min taysirin alal mu'azzin, za a sauƙaƙa masu ta'aziyya. To sai ka ji mutum yana cewa a'a, da an dawo a wace, mai gona shi gona, mai ofis shi ofis, mai shago ya shago. Tsakani da Allah, waɗanda sun ka zo ta'aziyya an sauƙaƙa musu ko an shaddada musu? To addinin musulunci ko da yaushe yana ɗauke mutane mashakka ya kawo musu sauƙi ga abin da dai bai saba ma shari'a ba. Akwai raf'ul haraji anil umma. To bayan haka akwai maganganu na malamai da yawa akan abin da ya shahi mi, akan abin da ya shahi wannan matsala ta abin da ya shahi ta'aziyya. Saboda haka waɗanga dalilan suna a gare mu, kuma suna mun ka dogara gare su na halaccin a zauna a yi karɓar ta'aziyya. Saboda haka umarni da ya fito daga shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, na cewa manya-manyan malamanmu da mu mu je mu zauna mu karɓi ta'aziyya. Ina fata an gane. An ka ce muna yan bid'a, har shi wani ji ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. To ga dalilan namu nan. Yadda mun ka zauna mun ka karanta haka muka kawo dalilan ga ba kame kame ba. Yadda mun ka karanta ka ce a Bukhari babe na kaza, hadisi kaza, manzon Allah ya ce zaman karɓar gaisuwa bid'a na, sai ka ja hadisi.
Shine.
Muslim ka kawo, duk littafin hadisi ka kawo. Amma dan ka ce malam wane ya ce bid'a na, to mi a hujja? Malam wane shi ya addini? Wanda ake koyi da shi magabata, su ake koyi da su. To saboda haka magana fatawa akan halaccin a zauna a karɓi ta'aziyya, a je a yi ta'aziyya, muke cewa a sahu isnadan, ya yi ingancin isnadi. Ba mu ce babu wata magana ba, amma dai wagga asahu isnadan wa azharu dilalatan, kuma ta hinuni dalilan sun fitowa ga hili. Wa amma adillatul man'i, dalilan da zaka ɗauko ka ce an hana, fahiya atharun da'ifa, duka asar ne waɗanda an karwaito suna da rauni. Laysa minha shay'un sarihun, babu wani nassi wanda as-sarihi. Akwai nassu sari, sai ka koma wajen malaman usulul fiqh. Nassi sarihi wanda an ka ɗaga shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda ke nuni akan cewa a zauna a karɓi ta'aziyya bid'a ne, ba addini ba ne. Ina fata an gane. To saboda haka a je a karɓi ta'aziyya, a je a zauna a yi huwal aqrabu ila al-yusri, yayi kusa zuwa ga sauƙi, wa raf'il haraj anil umma, da ɗauke ma al'umma kunci ka keɓance ma ikhtilafi zaman, tare da saɓanin zamani. Zamanin da ba shine irin na yau ba. Shugul, ayyuka waɗanda aga mutane yana da bambanci na da da na yau. Da za ka ga idan aka yi rasuwa a gari, za ka ga ma kai tsaye kowa ya san an yi rasuwan nan. Kaɗan na za ka samu in dai mutum na da lafiya ya kasance ba da shi an kai sallar gawa ba. To yanzu a cikin garin ku, wallahi babban mutum ya rasu sai an yi kwana 3 ka sani. Ina fata an gane.
Ina haka yake.
To saboda haka a je a zauna a karɓi ta'aziyya. Falau lam yakun fil qawli bil jawaz, Kai in ma babu wata magana wadda ke nuna halaccin illa raf'il mashaqqa, sai da a ɗauke wahala, wal haraj anin nas, da damuwa ga mutane, lakana kafiyan fi tarjihihi. Ya an ga koma wajen malaman usul fiqi, wanga dai kawai ya isa a rajjahar da halaccin a zauna a karɓi ta'aziyya musu ga kowa shawaci. To kuma duk da haka, ai waɗancan dalilan da mun ka kawo suna da ƙarfi sosai waɗanda ke ƙarfafar da wannan magana. To saboda haka, kai wanda ka cewa qul hatu burhanakum, to ga dalilan namu nan. Saboda haka, kamar yadda muka ambata, mu koyo shi abin da malamanmu suke karantar da mu, mu yi ƙoƙari mu karantar da mutane tauhidi su san Allah, mu karantar da mutane ibada, ya za su yi tsarki, ya za su yi arwala, ya za su yi sallah, ya za su yi kasuwanci a musulunci, ya za su yi aure a musulunci, ya za su zauna da maƙotansu a musulunci, ya za su yi siyasa a musulunci, ya za su yi noma a musulunci. Kullum abin da a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir kenan yake ta zaburar da mu, yana kwaɗaitar da mu.
Allah ya saka masa.
Wallahi baka cika samun mu irin waɗanda abin da ya shahi rudud irin waɗannan ba.
Sai dalili.
Sai da dalili.
Kwarai kuwa.
Ko yanzu cewa an kai malaman mu yan bid'a, mu ma yan bid'a muke, ko ba haka ba? Kuma aka ce mu kawo dalilai, ga dalilan nan mun kawo yadda mun ka karanta haka babe babe, malami bayan malami. To kai ma sai ka karanta naka, al'umma musulmi sai su auna. Ina ba ta an fahimta.